Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke wannan kyakkyawar halittar.
Tare da kai.
Wato har na wuce nan gaba kaɗan sai idanuwana suka yi tozali da wannan kyakkyawar fuskar taki mai ƙyalli kamar zinariya. Na she kai, ba zan yi wa kaina sakiyar da ba ruwa ba. Ya zama dole na gamsar da ruhina don samun salamar zuciyata ya ke sarauniyar mata. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, a matsayinki na babbar yarinya, bai kamata a she kamar ki a ganki a tsakiyar wannan dalleliyar ranar ba. Ki yadda na miki jagora har zuwa inda zaki. Ina nufin idan ba damuwa ki shigo na zama direban ki na kai ki duk inda kike so ba tare da na gaji ba.
Haba kai kuwa bawan Allah, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi tsami, duniya fa ba a bar yadda ba ce a wannan lokacin. Wanda ka sani ma ana iya haɗa baki da shi a cuce ka, ballantana kai da ban sani ba. Ni ina ma wani kokanto, anya ba turo ka aka yi ba? Wato su ragowar 'yan uwan naka suna can daji suna garkuwa da mutane, ku kuma shine aka turo ku cikin gari ko?
Wayyo ‘yan mata, ai ko ina garkuwa da mutane ba zan yi da ke ba. Ki kwantar da hankalinki, ni ba mugu ba ne kuma ba cutar da ke zan yi ba. Za ki iya kira na Janguɗa Baffa ko kuma ki ce Janguɗa Amanar Kande ko kuma ki ce Janguɗa na Fati Bonanza.
Ka san Fati Bonanza?
Wayyo, ai Fati Bonanza kaya na shi, kin santa ne?
Na san ta sarai lokacin da muna zaman bariki a Tafa.
Ƙawar ki ce?
A'a, ba ƙawata ba ce, bariki ce kawai ta haɗa mu kuma yanzu kowa ya yi gurinsa.
To amma ke ya sunanki?
Suna na Ummi Bankare.
Eh lallai ko Ummi Bankare. To in ba damuwa ki shigo na rage miki hanya mana.
Ai ni ba a rage min hanya, sai dai a kai ni duk inda nake so.
Na ji ba matsala, zan kai ki duk inda kike so a Radu. Ai mun daɗe muna soyayya da Fati Bonanza. Wai na she Ummi Bankare, har yanzu ba mu zo ba ne? Kin ga fa sai nausa a cikin daji muke.
Kai fa ka ce ka ji ka gani za ka kai ni duk inda raina yake so. Ai mun kusa zuwa.
To ai na ga mun fara barin gari.
Kawai ka ci gaba da tafiya, mun kusa zuwa, saura kaɗan.
Daji fa muke ta nausa tun ɗazu.
A lallai aikinki ya yi kyau Ummi Bankare. Yau kin kamo mana babbar kura. Wannan danƙarerriyar motar ai dole ta yi tsada. Ya zama dole a ƙara miki matsayi. Ya kamata mu hanzarta mu bannan kafin kwalawa su kawo su mame.
Sarki, amma ya kamata mu ƙara tatsar wannan biskin.
Kina nufin masu yi an musu kenan. A to hakan ya mun. Kai, waye gatanka?
Allah ne gata na.
Kai, ku ji mun wannan ɗan lawahan. To kai, e ai to ai mu ma Allah ne gatanmu. Ka ba mu namba ubanka ko ta uwarka ko wani wanda zai ƙwace ka a hannunmu. Eh na ce muna tare da ɗanka yanzu.
Wane ɗan nawa?
Jangudo, muna buƙatar naira miliyan 100 ko kuma mu hallaka shi. Kai, kashe waya yayi fa, lallai ma wannan mutumin. Ke ce mahaifiyar Jangudo?
Eh ni ce.
Mun yi garkuwa da shi, yanzu haka yana hannunmu. Duk inda za ku je, ku je ku samo miliyan 100 ku kawo mana, in ba haka ba sai mun hallaka shi.
Ku kashe shi.
Me kika ce?
Cewa ne ku hallaka shi.
Akwai matsala, wannan ɗan lawa fa ba sa son sa a gidansu fa. Cewa suka yi na hallaka shi, me tsakaninka da iyayenka?
Oga, matsalar nan ta fara ne tun daga lokacin da na kawo musu wacce zan aura. Fati Bonanza kenan, gogaggiyar 'yar iska. Wannan ma motar ta shi a Radu. Satin ta 2 a Abuja da ta tashi dawowa aka bata wannan. Da za ku taimaka min oga, dan Allah ku bar min motar nan. Na rantse da Allah in na koma gida ba motar nan, Fati Bonanza sai ta kashe ni. Radu kashe ni za ta yi.
Ai gwara ta kashe ka. Guys, let's go.
An sashe ta.
Shi ne ba su sace ka ba sai mota ta ko?
To, sanin gaibu sai Allah. Radun Allah Fati Bonanza, bayan mun rabu da ke jiyan nan, fita ta ke da wuya na haɗu da 'yan kidnappers.
Ka daina ɓata wa kanka lokaci, ka dube ni sama da ƙasa. Na rantse da Allah sai ka fito min da motata ko kuma na maka rashin mutuncin da tun da uwarka da ubanka suka haife ka baka taɓa gani ba.
Ashe Fati Bonanza, duk yadda muke soyayya za ki iya min wulaƙanci akan kayanki?
In dai akan kayana ne, na fi son su akan wata soyayya. Haka kurin daga bani GLK ɗin ko sati ɗaya bata yi a hannuna ba sannan ka dawo ka ce ma an sace ta. Tun muna mu biyu ka fito min da ita ko kuma na zabga maka rashin mutunci. Na je gidanku na samu wannan mai farin keken da dattin hula shi ma na zabga masa rashin mutunci sannan kuma na maka ku a kotu. Kalle ni ka gani, gogaggiyar 'yar iska ce, na fi ka tashanci. Ina motata? Ina motata?
Fati Bonanza?
Yes.
Fati Bonanza, ba naɗin sarauta aka min ba ki mayar min da riga ta alkyabba?
Wannan kaɗan ka gani daga tukwicin bariki. Billahi lazi wannan kaɗan ka gani. Na rantse da Allah sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa gani ba. Za ka ga irin kaidinmu na mata.
Arada tun da kika mayar min da riga ta zanin gado, sai na nuna miki ni hamshaƙin tantirin ɗan iska ne. Allah da iko yake, ni ba jemage ba amma ka ganni da fuka-fukai.